Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series,
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kuma zan ilmantar da shi. Kuma insha Allahu rabbi bi iznillahi ta'ala za ka ga Ubangiji ya taimaka mana ya shiryu. Kuma za ka ga cewa ka ga abun mamaki a gare shi. Saboda za a ba shi ilimi sosai kamar yadda ya kamata. Eh, in Allah yadda. Amin amin. Ai ba
Kuma kai haƙuri dan na gaya ma ɗabi'arsa, kai haƙuri da yanda za a same shi.
gaskiya haka ne. Ba komai.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa, Allah ya sa.
In Allah ya eh albarka.
Kai, gaskiya na gode.
Madalla.
Kai a Tsaliti. Tsaliti. Ga malam nan.
Na gan shi ai. Menene wannan?
Wannan abun wasa ne. Eh, abun wasa ne.
A malam. Abun wasa kuma?
Eh, abun wasa ne.
Ai ƙara a gaya mai gaskiya wannan abin da yake gani ya ma taɓa shi ya ji. Kai, taɓa shi ka ji. Ka ji shi ko?
To me za a yi da shi na yi?
To abin da kake mana a can in ka ci gaba da yi a nan. Ai ka ga yadda muke kewaye gero ko in mun ɗebo daga gona muna sa sanda ta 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 kikim kikim ko? To wannan amfanin ɗan da ya ƙi jin magana kenan. Kana ƙin jin magana dai ka ji tsaw.
Kai! Wallahi mama za ta zo, wallahi ni ma in gudu gida.
Allah ta mala sai haƙuri ba.
Ai daman dan kar a firgitar da shi ne. Shi yasa na ce ai abun wasa ne. Ba komai.
Ba komai, ni zan koma.
Ai daman za a koma? To madalla, sai mu ma addu'a Allah ya kai ka lafiya. Allah kuma ya tsare hanya. Salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam. Ana addu'a, ana addu'a.
Na ji.
To malam ga
Allah kai maka lafiya.
Ɗan liti ya buwaye mutan birni da ƙauyuka ne. Ɗan liti gagare shi halin ɗan liti gundura ne. Ɗan liti, ɗan liti.
Wani! Sadaka! Iko gaya ne bamiya!
Allah ba da haƙuri.
Wani!
Allah ba da haƙuri.
Iko gaya ne bamiya!
Allah ba da haƙuri.
An ki hakura ɗin.
Dan malam, tun daga ciki nake Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. A'a, wani irin shashin almajiri ne wannan?
To da wani nan, duk girman gidan nan a ce babu abincin da za a yi sadaka a ciki.
Ai fitina da ka zo da ita kenan, to sadaka ji nake sai an yi niyya. Ashe dama kana ji na da Allah ba da haƙurin da nake cewa. To na hana sadakar.
To ai ko wallahi duk mai rawa shi kaɗai zai mutu, kai ma kai kaɗai za ka mutu abin ne.
Da uwa ka za mu mutu?
Ka daina rawa.
Eh, ai na san malamin ka. Za mu gaure da kai. Wallahi na san inda zan malamin ka sai na sa amma bulala wallahi. Ah!
Kai dawo.
To, Allah ya mana maganin abin da ba mu iya ba. Amma wannan dama daga gani fitinanne ne a gidansu. Ban taɓa ganin almajiri mai kikiwa wannan ba. Salamu alaikum.
Amma da barka dai.
Allah shiga wata malam. Barka da yamma.
Lafiya lau, lafiya kalau.
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Ya na kan ranka a ɓaci haka?
A'a malam, ka gani dai kamar a fusace. Wallahi ni kaina ban so na shiga cikin wannan halin ba. Ka he na kawo ma na wannan yaron nan dan liti. Wallahi ni dai ya fita ni gidana. Daga zuwa ya bara tun daga ciki nake ce mar Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Yaron nan she kwala bara aiki. Sai da na fito to nake tunanin ko bai ji ba sosai. Na zo na ce masa yaro na ce Allah ba da haƙuri. Yaron nan kurin sai kame min rashin kunya. Ai dama ba ka yin bara. Kuma duk an ce dama kai marowaci ne. Duk mai rowa kuma ranar lahira wallahi bayan tsaninsa sa ma za a yi ta baya a burma ya biyo ta cikinsa. To me ya kawo wannan malam? Sai nan ce to dan Allah ni zan kawo in gaya ma. Dan Allah dan annabi yaron nan ya kiyaye.
Shi da litin yake faɗa ma haka?
Da Allah malam ya kiyaye. Yi wa babbar rahin kunya ba abu ne na tasbiyar almajiri ba wallahi malam.
Shikenan ma to ka yi haƙuri, bari ya dawo zai same ni, zai ga ina zan masa. Man Tanko, ka yi haƙuri. Zan ja masa kunne akan kai ya ƙara zuwa ƙofar gidanka.
A'a malam. A'a malam.
Allah kuwa.
A'a malam, da Allah malam, Allah hu zuciyarka, wallahi ban zo ni dan a haka ba. Na zo ne dai a mar gargaɗin yi wa babbar rahin kunya ba abu ne na kirki ba.
Da gaske?
Kuma almajiri su ya kamata a tarbiyyarsa a kwaikwaya, ya zamanto shine tarbiyyar al'umma gabaki ɗaya.
Da gaske?
Wata ran malam ai ne magajinka.
Gaskiya ne.
Da Allah malam a jamar kunne dai barwa manya rahin kunya.
To in shi gaskiya ne.
Eh.
To ba komai. Allah ya ba da haƙuri.
Ba komai malam, wallahi ba komai, ba komai.
Na gode.
To na koma.
Allah ya kiyaye.
To malam, to malam, na gode, na gode.
Sauka lafiya. Sauka lafiya. Na gode. Shi ne wato ka je gidan Malam Tanko kan kayi bara ya ce ala baka haƙuri tun daga cikin gida har ya fito waje yana baka haƙuri, shi ne sai kasance ka ringa mai rashin mutunci, kana ci masa mutunci.
Ni ba abin da ne.
Eh? Ka kuma za ka gida ba
Ɗan Liti sannu sannu duniya tana karatu, du mai ji da kunne tilas yawa a zanto. Ɗan Liti sannu sannu tilas a shekara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduhe wallaili idza saje ma wadda aka rabbuka wa ma kale walal akirati khairun laka min al ule.
Ta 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 kai laliti laliti kai laliti, dawo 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 dawo, zauna zauna.
Wallaili idza saje ma wadda aka rabbuka wa ma walal akirati
Daƙiƙin banza mara basira, ba ka da wani aiki sai ci sai bacci. Cika yin karatu don gidanku, ba ka da basira, ba ka da komai sai dai bacci. Ka ci gidanku, ka ji abin da na gaya maka. Cika da karatu. Hau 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 hau.
فلسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى
Hau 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 hau
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
hau hau. Aha, aha. Yawa yawa yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Aha.
Ɗan Liti sannu sannu duniya tana karatu, du mai ji da kunne tilas yawa a zanto. Ɗan Liti sannu sannu tilas a shekara.
Kai! Aran ma yana bacci. Aran ma yana bacci. Aran ma yana bacci.
Lalle na san babu wanda zai mun wannan aika-aikar in ba ɗan Liti ba. To wallahi zan gaya malam, kai ne kawai kangararre, mutumin da yake koyar da kai yake tashin ka a karatu kuma shi zaka dinga yi wannan muguntar. To wallahi sai na shaida a malam, bari na gani. Malam.
Ai shi kenan, tun da kai ka zama fitinanne gagararre mara jin magana, haka zan bakka a ɗaure.
Dan Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba.
Ai ka'ida ta kenan, kwana 3 mutum yana ɗaure. Kuma ka faɗi wannan kalmar ya fi so nawa. In ma an kwance ka, ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya.
Wallahi malam ba za ta koma ba, Allah ba ka, Allah na daina.
Ƙarya kake yi, gagararren banza, gagararren wafi. Kuma ƙa'ida ta kenan, sai ka yi kwana 3 nan a ɗauran.
Dan Allah ka yi haƙuri malam.
Ba zan haƙura ba, ba zan haƙura ba. Ai wannan ƙa'idar da na sa ta a wannan makarantar haka za a yi. In kwance ka, in kwance ka, kana cewa wai ba za ka kuma ba. Ai in na sake ka din ma ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya dan gidanku.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ma.
Bello, sannu yauwa.
An sani da wuta. Na gajiya.
Ba gajiya ya gida, ya hanya kai.
Alhamdulillah umma.
Ya ɗan Liti.
A alhamdulillah ɗan Liti lafiya lau.
Allah sarki.
Ya gidan?
Lafiya lau. Yana nan.
Ai ɗan Liti yana nan, na gan shi jikinsa a sayyaye.
Ba dole ba bai ganin ummansa. Ba umma.
Wallahi kaman ba shi ba fa.
Lafiya dai ƙalau.
Kai, ɗan Liti. Wallahi umma, ɗan Liti har yanzu dai gaskiya bai canja halinsa ba. Har yanzu yana nan ba shi da aikin yi sai dai ya je ya tsokano wa malam rigima. Ya je ya tsokano can ya tsikaro can, har yanzu dai yana nan ne da wannan abin nasa da. Malam ne ya sani a gaba da muka je muka zauna yake gaya mun gashi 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 gashi. Ɗan Liti yaushe zai shi.
Lafiya? Zancen banza da me ba ɗan Liti?
Wai ƙarinsa ne ya doka ne na da ke shi, shi ne ya biyo ni.
To, kai mai ƙani ko?
To shi ba shi da wanda zai rama mishi, amma yana da uwa. Na rantsi da Allah ɗan nan ba da ba ina jin makota ne da sai na ci mutuncinka. Kai ka ɗin banza, kai ɗin wafi, ka biyo min ɗa har gida ka ce za ka dake shi? Ka biyo min ɗa har gida saboda rashin kunya, saboda ya daki ƙaninka. Eh? A wane dalili?
Ni zai kama ƙanina Matiya da ka kuma na biyo shi ki dinga ci min mutunci.
Za ka fitan daga gida ko?
Sai yanka ni na fito.
Haka nake son ka jarumi.
Yawa mama.
Haka nake son ka ɗan liti. Duk wanda yi maka karama.
To.
Mazaje, namijin duniya, namijin duniya.
Yawa mama. Yawa mama. Mama fura.
Ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti.
A'a, ɗan liti. To, daga ina haka?
Ni yunwa nake ji.
Yunwa.
Wannan abincin waye?
Abincin babanka ne.
To ni wallahi cinyewa zan yi.
Haba ɗan liti. Lalle yunwa kake ji. Yawwa, ɗan liti, inoma. Ka zama ƙato, gabjeje, madoka maza.
Na zama ƙato. Akwai wani wanshi ami mama. Mai dukan tsiyawar shi yana ganin shi ƙato ne shi.
A yo dama, ai ko bindiga ce na san sai ka iya dukan ɗan liti.
Mama shi ruwa ruwa.
To maza ka ci, maza ka ci dan ba.
Ni yanzu nake so.
To bismillah ɗan liti, ai dole in tashi in nemo maka ruwan nan. Yawwa, ɗan liti liti na ga ruwa, bismillahir rahmanir rahim, maza ka sha. Ci ka ƙoshi, sai in ɗora wa malam wani sabon sanwa.
Yawwa mama. Na mama abincin nan daɗi.
Allah ɗan liti.
Wallahi daɗi.
To maza ka ci, maza ka ci ɗan albarka, maza ka ci.
Mama ta iya girkin shinkafa.
Gaskiya shinkafan nan ta yi daɗi. Bara in shiga in je in ɗora baban ka san wata sabon sanwa kuma.
Sannu duniya tana karatu,
Kai yawwa wa na kama. Kai dama na ce zan riƙe ka. Kai.
Malam, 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 dakata mana. Malam ya aka yi? Malam, haba malam, haba malam, haba malam, lafiya?
Wannan yaron da ke gani, wai kai dan Allah wannan wani irin yaro ne wannan yaron? Yanzu ki dubi wannan yaron akan wasan banza ya samu Ado dan gidan Malam Iro ya ta kirbarsa har sai da ya ga ya karya shi. Kuma sannan in biyo ka ke ki fito kina tambaya wannan lafiya lafiya?
Malam shine ka tawo kare mai wannan dukan kaza ko kisan abin nan mummuke na kaza kuku? Malam ramawa haka ba suke mishi shi ma.
Ya karya dan mutane ki gaya mu wannan kalmar? Saboda ke ba ki sallafin ɗanki?
Kawai tsautsayi ne Allah ya kawo malam, amma dai su ma haka suke mishi.
Tsautsayi?
Haba malam, su ma haka suke mishi duka, rama Allah ne ya kawo ya rama.
Tsautsayi? Kai ina zuwa tsautsayi. Ba
Ɗan liti sannu sannu tilas a shekara
za ka gane kuranka. Wallahi za ka gane kuranka. Kawai kana nema kamar ne mahaukaci? Ita kuma ka ba ta da wani aiki sai ta biye maka? Ina zuwa. Wai kai ɗan liti, yanzu tsakani da Allah haka za mu da kai? Duk sa'annin ka kowa ya yi hankali ba wanda yake wani ɗabi'a ta fitsarin kwance sai kai. Saboda baka da hankali baka da tunani. Na ja ma kunne duk abin da ya kamata in yi akan ka daina wannan fitsarin kwancen ba za ka daina ba ko?
To ni ma ba na son nake yi.
Ƙarya kake. Duk fitsarin kwancen duniya idan za ka yi shi sai ka yi mafarki ga kanan ka tsuguna ko kuma ga kanan wani dalili yasa za ka yi shi. Da ka ji ka tsuguna kana mafarki ka tsuguna bakin kwata, kar ka sake ka yi fitsarin.
Kai.
Yi za ka yi? Kenan ba za ka daina ba.
Fitsari ne fa.
To shi kenan. To bari in gaya ma wani abu. A ɗaliti. Ai kaga sanyi ya zo ga yara nan kana jin yadda suke tsala kuka ko ana yi musu kaciya ko? To ba makawa za a sake mata ka.
Kai ba an man ba.
To ai ba mamaki yana jin akwai inda yake a bule. Fitsari yake zuwa baka shirya ba.
Kai.
Ko kuma kafin wannan ai kaga masu wasa da biri da kura suna yawo. To zan kirawo su. Kai za a ɗauke ka cancak za a ɗora ka akan kura. Za ka daina.
To ni wallahi.
Ka je ka wanke. Sai ana magana. Cikin yaro ka ji har kai.
Ɗan liti sannu sannu tilas ashe ka gano. Ɗan liti gagararre mai sa mutum ya zautu.
Da an mai magana wai kai.
Ɗan liti liti liti, ɗan liti liti liti,
Malama sai ki tashi. Ke ma an ba fitsarin kwancen zaki ba.
liti, liti.
Kai. Wannan ɗabi'a ta ɗan Liti ta ishe ni. Wannan ɗabi'a ta ɗan Liti duk ni na janyo mishi wannan sangarta.
Umma, ba kuka zaki ba umma. Ni ma ba wai na gaya miki ba ne don ki kuka ba. Na gaya miki ne don a tsaya tsayin daka a ci gaba da mai yi mai addu'a.
Dole ne kuka Bello, dole ne kuka ɗan Liti. Na ɓata shi da yawa.
San cewa duk wannan umma duk ba wai shi za mu tsaya muna dubawa ba. Mun san an ce addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Na nan ne muku.
To a dage a ci gaba da addu'a, Allah ya shirye shi, ko kuma in ce Allah ya shirye mu ma gabaki.
Ana yi. Allah, Allah kai ne maji roƙon, Allah kai ne maji roƙon addu'a bawa. Allah ka shirya min ɗan Liti. Ubangijin Allah, na roƙe ka, Allah ka sa shi a hanya madaidaiciya, Allah ka sa shi a hanya mafi alkhairi, Allah ka shirya min shi, Allah ka shirya min shi shirin addinin musulunci. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka amsa mana du'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ɗan liti sannu sannu tilas ashe ka gano. Ɗan liti gagararre mai sa mutum ya zautu. Ɗan liti liti liti, ɗan liti liti liti, liti.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ah,
Inna Allaha ma'as sabirin.
alalu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah ba.
Ah, bismillah.
Bismillah.
Allah mai iko. Lalle sarki goma zamani goma. Mu da in mun samo ka ƙwace, idan mun gana ka ka hana mu.
Aran mai, ai lokaci rayuwar ke na yi.
Gaskiya shi yasa duk abin da mutum yake kai addu'a fatan ya daina, amma ba ka je kai ta huɗu ba kansa kana tsine mara, daga ƙarshe ka nemi ka kafurta shi. Ni ko ban taɓa ji inda aka kafurta mutum ba.
Ai su mutane da kansu haka suke.
Gaskiya.
Ba ta tsoron Allah. Aran ma.
Kaji maganar da ake faɗa, akan ce hannun karɓa kullun na ƙasa. Yau mu ma nama a ƙasan yake kenan, tunda kai zaka ba mu.
Wace aran ma.
Bismillah.
Ai komai lokaci ne aran ma.
Ai wallahi ka Allah ne.
Allah ne mai shiryar bayansa a koyaushe.
Haka yake wallahi. Shi yasa duk inda ka ga mutum addu'a ita ce, amma ba kai ta huɗu ba kansa ba kuma ka kasa huɗu ba akan wani.
Gaskiya ne.
Ka san mutanen mu yanzu son zuciya yayi yawa.
Gaskiya ne. Wallahi yawa.
Kai ta huɗu ba kan wani kuma ka kasa yi akan wani.
Ai mutum ya ta sai mutum ya in an yi kaza sai an yi kaza an yi kaza kuma shi bai gyara kansa.
To kuma ya ƙi gyara na samansa. To haka ga wani ko karatu ya zo kan yi, ai ala sa kakkai wannan halin.
Wallahi malam. Wallahi.
In ka koma garin ku za ka yi limanci. Duk wanda huɗu ba ta hau kansa kai kakkai zaɓe. In ai wasu ba son gaskiya ne, sai su huɗu ba akan wani su ƙi yin kan wani.
Ba ɗan abu. Ko mutum bisa ga ko ƙananan wando wando iya nan mutum ya je ya sallah saboda Allah kuma in zance za a yi ya sa dogo.
To ai Allah ya sauke. Ba mutum sai Allah.
Yawwa, sannu malam.
Yawwa, lafiya a gajiya.
Ina wuni? Na gajiya. An wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Ba wani aiki da za a yi ne malam?
Ba aikin da za ka yi min ɗaliti yau dai sai dai gobe.
Ba matsala malam, Allah ya kai mu gobe.
Da maka albarka.
Amin malam.
Allah ya ƙara shirya.
Amin amin malam.
Da sauran ƴan uwan ka gani komai idan aka yi haƙuri za a ga maganinsa in dai ana roƙon Ubangiji.
Ya ne malam.
Yanzu ni dai ka fara faranta min rai, kana kuma Yi min abubuwan da nake jin daɗi ɗan Liti.
Gaskiya ne malam, ita dama addu'a ya ba ta haɗuwa ƙasa banza. Idan dai ana yin ta, in Allah yadda za a gari bata. Na gode da irin addu'ar da kuka yi mun.
To Allah yi albarka, kuma Allah ya ƙara shiryarka da kai da sauran ƴan uwanka ɗaliban makarantar nan.
Amin malam.
Kuma sauran ƴaƴan musulmi. Eh.
Zan ɗan zagaya bayan nan ma.
To ba komai. Allah ya ba da sa'a. Allah kiyaye. Alhamdulillah. A gani Allah maji roƙon bawansa. Ga yaron nan yanzu ya zama mutumin kirki. Ya zama mai ladabi da biyayya. Shi yasa komai ka dinga roƙon Ubangiji akan mutumin da ya zama ciwo gagararre ne. In Allah da bi izinin Allah ta'ala in kai haƙuri, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Gashi kuwa alhamdulillah mun gode Allah. Ahmad, an zo lafiya?
Allah ya gata malam.
Yaya gida?
Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah.
Ya aka baro iyali?
Alhamdulillah. Ai na ce ka san to yau ina hanya gobe ina hanya.
Na'am.
Ka san su iyaye da suke wasu iyayen. Ni ban zama irin wasu iyayen ba da za su ɗau 'ya'yansu su kai makarantar allo. Saboda an raina makarantar allo. An ba ɗauke ta a bakin komai ba. Sai a zo a ɗebo yara a zo a baku a matsayin ku na malaman addini.
Ƙwarai,
Kun daina ganin mutum sai ku shekara ba ku ga mahaifin yaro ba.
ƙwarai,
Bai san cinsa ba, bai san shansa ba, bare ya san lafiyar shi, bare ya san suturar ma da yake sawa.
gaskiya ne, gaskiya ne.
To ni ba irin wannan iyayen ba ne ba. Shi yasa tunda na zo na baka amana, nake kuma bibiyar amanar, sannan kuma nake iya bakin abin da zan iya yi dan kai ma na san taimaka kake, ni ma in taimaka mu haɗu gaba ɗaya mu fita kunya.
Na'am. Ai ba zancen gajiya. Ai mu babban farin cikin mu ne muga cewa iyayen yara suna zuwa suna bin sahun su ga in ƴaƴan suke.
Ina fatan duk jama'a lafiya.
A lafiya lau.
Yaya labarin ɗan liti?
A ɗan Lita ya zama abin sha'awa. Allah kuma mun mai godiya, kuma mun ƙara masa godiya. Ai yanzu ɗan Liti ya nutsu, ya zama mutum sosai, kuma ya samu karatu yanzu gab yake da ya sauke Alkur'ani.
Wai ɗan litin?
A malam Bala, ai wannan abu duk ba shi.
Allah, Allah, Allah kai ne abin godiya Allah.
Ƙwarai kuwa,
Allah kai ne abin godiya.
ƙwarai
Mun yi ta addu'a, mun yi ta addu'a Allah. Ashe lokacin da za ka karɓa ne bai ba.
ƙwarai kuwa.
Ka Allah mun gode.
Ai da malam.
Malam, malam Allah saka da alheri.
Amin ya Allah, amin.
Iyaye kuma wanda suke da fama da 'ya'ya irin wannan namu, su ma Allah fahimtar da su.
Eh, amin ya Allah, amin Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin amin, amin amin.
Allah ya saka da alheri malam. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ko na ce ai mai ɗakin tana nan ko?
Eh, ai tana ciki.
Ko da yake guda su biyu ne, gashi a ba su wannan, ko ce a ba su.
To to Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara, Allah ya saka alheri.
Eh, kuma wannan shi masallacin malam a yi ƙoƙari ko da butoci ne sai a ƙara siya.
To masha Allah, Allah ya saka, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe.
Eh, yawwa, Allah ya yarda. Ko da yake wannan din kuma kai kuma ka riƙe. Eh, a haba ba komai wallahi malam.
To irin wannan ƙoƙari Allah ya saka.
A haba. Ayo Allah to ai ba biya muke ba.
Kuma gashi yanzu ka zo sun tafi gona, amma yanzu suna gab da dawowa.
Ha? Wai tsalitin?
Eh, sun tafi gona ne shi da sauran almajiran, amma suna gab da dawowa.
Iko Allah.
Eh, tunda ɗan yammaci yayi yanzu nan za ka gan sun ƙaraso.
Iko Allah.
Eh, in ba dan ma kana gaggawa ba da kun haɗa ido da su.
Iko Allah.
Ƙwarai kuwa kun haɗa ido da shi.
Eh, yawwa sannu alhamdulillah.
Sanda zuwa, ya hanya?
Eh, riƙe da kyau, tsaraba ce har a tambaga ta na siyo miki.
Adalla. Gashi kuma san ko ka tafi da kyallen ne?
Ba zan iya zama ba sai na baki albishir.
A malam ka tsaya tukunna mana. Ya ɗan liti dai.
To ai labarin shi nake so in baki.
A'a, kai.
Albishirinki.
Gora malam.
To ɗan liti dai duk yanda kika san shi a da ɗan liti ya shiryu. Ya daina duk wannan shiriri ta ɗan liti kamar bai taɓa yin ta ba.
Allah malam. Allah sarki, Allah sarki, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mai amsa du'a'i. Na roƙe ka Allah ka cika mun burina, Allah mun gode maka. Ɗan liti dai ya shiryu.
Dan da na je ma ban same shi ba. Malam ɗin yake gaya min shi malam Jibo yake cewa ai a cikin yaran kaf ba wanda kafin a yi kiran sallah asuba zaki ga shi yana ta takara sai ɗan liti. Ana ida da sallah asuba ko idan rana ta ƙoƙarin fitowa to zai shiga aikin malam. Duk inda takwas ta yi kuma in ya dawo ya karya karatu za a dasa.
Malam sai ga ka ga ɗan liti.
Ai wato Lami, shi yasa a baya muka yi ta rashin samun fahimta tsakaninmu da ke.
Hai. Allah sarki ɗan liti.
Duk abin da ke gani lokaci ne.
Haka ne.
Kuma ka haifa abu ka ce baka san shi, kowa zai zo so abin da ya haifa duniya ta yi alfahari da shi. Wannan shine abin da take kullum nake ta hankoro nake ta kumfar baki cewar ya za a yi yaron nan ya zama wani abin alfahari a wajenmu. To yanzu ba gashi ba.
Kai, kai.
Ka ɗauko min tabarma ni ko ɗakin ba za ba shiga ba samu abin nan. Ha, Lami, me kika sha ne Lami?
Bello, a rayuwa in abu yana baka haushi wata rana dariya zai baka.
Na'am Mudi.
Musamman wannan abu ana bin sa da addu'a.
Wannan haka yake Mudi. Shi sa a rayuwa ba a san a ji iyaye suna ambata 'ya'yansu. Ka ji iyaye idan yaro ya yi abu, ka ji suna Allah ya wadaranka, Allah ya haɗa ka da kaza, duk wannan ba shi ba ne. In yaro ya ma abu laifi ya yi shi mai albarka, nemo mai shirya ga wajen Ubangiji mahaliccinsa, za ga yaro ya tafi need.
Gaskiya ne.
Amma ka ga abu kai, ni ba na jin daɗin haka.
Haka ne. Kaga shi bai amfani kansa ba, bai amfani al'umma ba, kuma gashi ya zo bai amfani iyayensa ba.
To ka gani ko? To me amfanin irin wannan? Me gari ya waya? Eh, ka zo ka haifa kuma ka zo ka sa shi a gaba, kullum la'antarsa kake yi. Dan Allah ya Allah zai shirye sa.
Gaskiya ne.
Ai Allah ya ce tashi in taimake ka ko? Sai ka
Gaskiya ne, sai dai mu ta masa addu'a kan Allah ya ƙara shirye mana da shi.
wannan haka yake. Amin dan ya Rasulullahi. Kai, Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya rufa asiri. Umma.
Na'am Bello.
To ni umma wai ƙoƙarin fita zan yi.
Allah ya taimaka Bello, Allah ya taimaka.
Amin umma. Bari in baki wannan sai ai ce ba ne.
Allah sarki ɗan albarka.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum.
Ah? Kin ga?
Kai ga Bello, ga ɗan liti, ga ɗan liti,
Ga liti.
Mama.
ga ɗan liti, ga ɗan liti.
Mama.
Ɗan liti.
Ina wuni?
Lafiya lau ɗan liti, ina gajiya.
Wani lafiya.
Ya karatu ɗan liti?
Allah alhamdulillah. Ina wuni ya?
Dan liti.
Alhamdulillah.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Ya makarantar?
Allah Allah.
Kai ga ɗan liti, bari an kawo ka ruwa da abinci amma a gajiye na ga ɗan liti, ga ɗan kai ɗan
Ya ƙoƙari.
An
Ikon Allah.
liti, ga ɗan liti.
sha hanya ma.
Liti liti.
Yaya.
Liti kai ne haka.
Wallahi ya.
Yanzu gaba ɗaya wannan shiriritar da sokancin gaba ɗaya babu.
Wallahi yaya, ka san ai babu abin da ya fi ƙarfin addu'a.
To ina ruwan Allah.
Anya, yaya ba kai auren ba ne?
A an kusa.
Ok.
Yanzu ba wannan ko?
Ni wallahi kunya ma kake ba.
A to kai da lokacin da kai ka ban kunya ne?
Kai yaya ai komai lokaci ne. Bara na shiga cikin ɗan wuta. Sai ka dawo.
Kai yanzu dama ka zami da kai in ɗauke ka in kai ka wajen yarinya ka zagaye ka koma, kai dama ka kake.
To kan bana abokina, ai ta min ne yarinya shi sa ko yanzu zage kawai.
Ban gane tema ba, kai dama ka kake.
Kai kai kai
A a ba mala haba a ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri a ku bari da haba
kai alani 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 rabu da ni, kai alani, rabu da ni, kai
ku bari mana haba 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 da girman ku saboda Allah da girman ku bai kamata ba.
wannan kai
Wai wannan ma bai fi in bushe shi ba.
Dan Allah wayo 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 kaga kai na ga kai ne zaka dan fi haƙuri je ka.
kai kai Gaskiya ya fi shi wallahi, kuma kai za mu haɗu da kai wallahi.
Ya haƙuri to ka je. Ka je ku daina irin wannan. Eh haba mala haba mala ai bai ni kun ga duk kun gajiyar da ni.
Kai abu da ni da Allah. Wai wannan.
Bai kamata ba yanzu ana neman arziki wa ake faɗa. Haba da Allah ku bari ku daina.
Ɗan liti. To ɗan liti ne kuma yake ban shawara.
Alaikum sa'a. Aka dawo? Wai ni ɗan liti, wai ya magana ku da Jimmala kuwa?
Oh, tana nan wallahi, ni ya yanzu ina son ta amma ban dai sani ba ko ita ta canza wani.
Allah sarki. Ai in dai har yanzu kuma kana son nata, to me zai hana ka tuntuɓe ta ɗin ka je ka ga ai gwara mu haɗu gaba ɗayan mu mai aure ko lokaci guda.
Haka ne kam ya zan je in Allah ya dan tuttube ta in ji.
Eh.
Idan tana nan akan bakarta kaga kawai sai a zo a haɗa kai ma in taka tana wannan shi kenan sai a yi mana aure gaba ɗaya.
A ni ta normal normal muna nan tare da ita.
Ga kawai sai dai mu yi wa baba magana.
To shi kenan. To kaga mu yi ƙoƙari mu ci abincin nan.
Wallahi dan yunwa.
Ɗan liti, Bello.
Mama.
Ɗan liti, Bello.
Amma.
Mama.
Kun ga sarautar Ubangiji ko? Allah dai ya yi daga ni har mahaifinku sai mun ga aurenku.
Allah sarki umma. An Allah ya yarda umma kwantar da hankalinku in Allah ya yarda in ga Da 'ya'yanmu, jikokinmu, tattaɓa kunnuwanmu, in Allah ya da Umma sai kin gansu.
To Ubangijin Allah ya ba mu tsawon rai mai amfani.
Amin ya rabbi.
Allah ya nuna.
Amin mama. Wallahi mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara mana tsawon rai mai amfani.
Amin mama.
Allah ko kuma ya ƙara shirya mana ku. Rana za mu sha biki.
Amin mama. Mun gode wa Allah mama.
Ɗan liti ɗan liti.
Mun gode wa Allah mama da irin addu'ar da kuke mana. Allah ya saka mun koma da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ci gaba da mana addu'a.
Amin.
Amin.
Allah mun gode maka.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin, amin, amin. Ina nan ina ta addu'a. Allah Ubangiji in Allah ya ba mu tsawon rai mai amfani mu ga wannan lokaci.
Amin.
Kaga al'amarin fa Ubangiji ko? Ka duba ɗan liti.
Wallahi mama. Kai.
Sarkin ci ko? Mai na abinci na.
In ga yayi wallahi yayi kunya ake ba.
Allah Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Ai wannan. Allah shi ne abin godiya.
Amma dai mama za ki ɗan yi rawa a bikin mu.
A ɗan liti ko dan kai ai da yi. Kai wannan yaro kwai shaƙiyin yaro.
Dan auta?
Ɗan autan gaske. Wannan kwai shaƙiyin yaro.
Ha. Hansatu, Hansatu.
Na'am.
Ha, Hansatu. Wallahi kika san yadda nake jin daɗi idan na zo na ganki. A haba.
Allah.
Ha, shi sa wallahi nake son ayi ayi a ɗaura mana auren nan ko ma samu sauƙi a cikin zuciyoyinmu. Kin ga maimakon in bari ya huce, kin ga wani ya zo ya shigo ya zo ya ɗauke, ai gwaran na yi na yi ɗin na ɗauke kaya ne.
Ka je ka da magana. Ko ma ya huce ba wanda zai ɗauka sai dai kai, naka ne kawai, ka kwantar da hankalinka.
Kina ganin ni ne kaɗai ɗin?
In ma akwai inda ya faka sai ka sa shi.
Ba wanda zai zo min cikas in ta bige su kawai.
Ba wani. Ai dama ka riga ka buge su.
Faɗinsu.
Kawai ka zamo kai kaɗai ne jarumin a cikinsu.
Zan ci gaba da make su. Kwantar da hankalin. Zan ci gaba da make su.
Yawwa amarya amarya. Yanzu abin da nake so da ke. Idan da wani abu da ya cike miki duhu da ɓangaren addini sai ki sanar da ni. Sai na je gurin malam na tambaye shi. Na san Allah da zai warware mana komai, kin ji ko?
To shikenan, ba matsala. Allah ya duk abin da ya shige min cikin duhu zan dinga tambaya.
Yawwa amarya.
Na gode.
Yanzu abin da nake so da ke, ni zan fita. Kamata yi ɗan wake nake so yau.
Dan wake? To shikenan, ba matsala.
Yawwa amarya. To bara yawwa, i wallahi ya cikin sa na ɗan gida.
Mu je in ɗan taka ma.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Ne amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa?
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.